To, wallahi sarkin dambe Dogo Mai Takwasara ya fito da shi da yara ne gaba ɗaya, ga aljanin Kawoji, ga autan baban gida na ɓangaren Gurmaɗa. To, ga wani shagon mai buji ake ce mai kowaye, ga dogo na baran magaji. Gurmaɗa gaba ɗaya ta fito kwanta da kwarkwatarta. Dogo Mai Takwasara kenan na ɓangaren Gurmaɗa. Mai Takwasara, uwayen gida ne na nuna mai suna tare da shi har yau har kullum. Sarkin dambe Alƙanan Bello kenan na ɓangaren Jamus. Wallahi Dogo Mai Takwasara ya ce ma Ali sai ya bashi fansa te. Ali ya ce wallahi za a yi tuko. Rabe Bahagon Ebola kenan na ɓangaren kudu, wanda Alhaji Audu makaɗin dambe haɗa shi da shi da autan baban gida na ɓangaren Gurmaɗa. To ga dambe na an taka gidan ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere. An taka dambe tsakanin Dogon Fiju na ɓangaren Jamus, sai shi autan Horon Kyalle na ɓangaren Gurmaɗa. Da dai su samu kai kallo na cikin gaba idan ka abinci.
Bayan an ci abinci an yi sallar isha, mu na Hausa yana gidan mai nasara gurin aja mai nasara. Shi sai da bana ka da gwamnati a gidan mu a sannu. Kowa ya nufashe shi. Ga dan bana a kai da shagon horon kende da dogon nisan Kaduna. Cikin dabe, ai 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 cikin dabe ne, cikin dabe ne. Sanin aiki rage wahala, ko Allah wuta. Manaja barka da zuwa. Manaja barka da zuwa. Kai kuma kaɗan birni da gurma ɗan ƙauye. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan. Halin mutum jarinsa, halin mutum. A wani mutum marki, a wani ofisa barka da zuwa.
Na gaba mai nama ashe. Na gode wa kai ma hannu.
Ka sa malami.
Ya ce ka ce da injiya, ka ce da injiya.
Ga damben nan.
Zo nan, na wurin ke da zo. Zo.
Shi da autan Horo Kende. Dogon Fijo, autan Horo Kende. Autan Horo Kende shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Fijo shi ne mai hula daga ɓangaren Jamus.
Gamba da mai dambe, gamba da mai dambe, Gamba da mai dambe.
Ashe.
Dogon Musan Kaduna, shagon Horo Kende. Dogon Musan Kaduna, shagon Horo Kende.
Mani Siniya na Abban Lolo. Na Alhaji Ilyasu na Sabban Sarki na Gatari na Ibrahim Dogo. Ashe, to da gare ma na Alhaji Habibu mai kati.
Tsakanin Jamus da Gurmaɗa ake wannan ɗauki ba daɗi.
Dogon Musan Kaduna, shagon Horo Kende. Dogon Musan Kaduna, shagon Horo Kende.
Na rubutu na Sufiyanu, Sufiyanu. Na Sani ɗan Sheka, kawo mashi ya gudu wannan. Ya fujo, ya riƙe Kende, kawo da gudu wannan kai. Kawo ne, ya kuce, ya kuce, amma da hanzu da bai gudu ba. Kuma ci ya gudu wannan kai. Kuma, autan, aya, autan Horo Kende da shi da Dogon Bahagon Musan Kaduna. Dambe ya ɗau lauya, dambe ya ɗau lauya, dambe ya ɗau lauya, ba wace ba kai kallo ba. Masu a sha ruwa, a sha ruwa.
Ta, ku ba su ruwa, masu damben gaba ku ɗaura hannunku.
Assalamu alaikum, 'yan kallon kudu, arewa, Gurmaɗa. Wasu ko 'yan dambe, yaren 'yan dambe wasu ba su da wani abu sun ba su kuri da shi wanda ya wuce ajo. Ko da wanka zo garin nan, kayan zo garin nan, na ji an ce za a samu Dogon Magaji ajo. Kuma sai an ka zo ya samu laifi, an ka ce an dagar da ajo ne. To kowane laifi dai kuma a ba da haƙuri kuma a saurare shi. Dogon Magaji dai ya wahala gidan ka. Don Allah, don Annabi ku yi haƙuri, ku sa mai ajo ni, a yi mai ajo ni ta gida ga iyaye ni, don Allah ku yi haƙuri. Idan ka ce kai don kana sita wai kai kai za a wa ajo, to ka so na baya gare ka, sannan su na gaba gare ka so abin. Amma ka ce wai kai kai ka so, ba ka san yan uwanka, ba ka san na baya gare ka, to kuma ba ka ba abin da za a koma. To Allah ku yi haƙuri, ku yi ajo ni, don Allah ku yi haƙuri. Kuskure ya riga ya yi kuma ya ba da haƙuri. Ku yi haƙuri don Allah ku sami ajo ne a yi mai biki ya je ga iyaye don Allah. Don Allah ya haƙuri, don Allah.
Sarki, muna godiya, 'yan kallo ma sun ji
Kun ga dai ita maganar Alƙalin Bello, idan Allah ya dawo da ajo ɓangaren Gurmaɗa kenan. Don haka ƙungiya kun ji kukan da sarkin dambe ya yi, kuma kowa na iya faruwa a kan Shi yasa To, ga damben Ga damben nan, masu damben gaba dai su ɗaura musu, don wannan daga wannan turmin ko da kisa ko babu damben turmin su yayi.
sauran turmi guda. Allah ya ba ku sai a haƙuri. Sauran turmi guda.
Eh, kaga 'yan kallo suna sa ciwo ɗan damben ɗan dambe ne. Ba sai ba ta faɗa a kansu, su kuma kansu kowa da na jin ciwo abin da ya samu ga wannan. Ka gani, wallahi.
Ai da masu tare suke, kai da kake kallon su haka.
Su ne suke kallon su haka ne. Ai kuma sai gobe da kai. Fijo, autan Kende, Dogon Fijo, autan Horo Kende. Dogon Horo Kende ya dage yana so ya ɗauke. Dogon Fijo shi ma Dogon Fijo yana neman sa'a a kansa. Gashi nan dai na wace ba kai kallo ba. Dogon Fijo shi ne mai hula a kansa ɓangaren Jamus. Amma Kende ya kai wani kwato amma dai ya kauce masa. Gashi nan dai na wace ba kai kallo ba. Na wace ba kai kallo ba. Autan Horo Kende daga ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Bahagon Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus. Gashi nan yana neman haɓa shi ya sare, yana neman bakinsa, ga baki na ya miƙa ma, ga wurin bugu na ina gani. Kaiya, kai da agogo, ka samu ya ciki, ya isko shi, ya duka ya fita, ya ce hula ce hulan ta masa nauyi, ya ce hulan tana hana shi kai duka, ya ce hulansa tana hana shi kai duka, ya cire ta, ya ce hulan nan ta yi nauyi a kansa, bari ka gani in cire ma wannan yaron hula yanzu gama mai aiki. To shi ne, a zaɓe, a zaɓe, ya yi ta ƙare, kuma ciki, ciki ya yi hannu, ya yi hannu, ya yi hannu. Gajiya ajali mai zuwa da sheda ya kashe yaro na baba. Kakkaɗa ba ko na gangara ne. Gudawa ta ta hota da Rabi ta riƙe kariya Allah ya kare. A koma daga. Da kura magani kare ɗan baban gida, yaƙi sai an saba. Sannu ba abu abu ƙarfe sai. Kare ta wata daji ne garin makaɗa ba ta wata ba. Ko ba ma gaskiya ta wuri ne an ka sace.
An taka dambe Tsakanin kudu da Gurmaɗa. Wannan badame ƙarfa mara gashi a kansa shine Autan Baban Gida na ɓangaren Gurmaɗa. Sai shi wannan bahago shine mai dada a kai, kuma shine mai gajeren wando baki, shine daga ɓangaren kudu, shine Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu. Da nesa zaburo kai kallo.
Ya zama ɗan kallo.
Damben gidan ciyaman ta Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Dama wani dabba kenan mai ido. A kai shi. Aisha, ga dambe na taka tsakanin Rabe Bahagon Ebola ta ɓangaren kudu. Baya ta baya samarin kura, na kudu ba ka jori, ko kura ta mace akwai 'ya'yanta. Kai jikokin gundumi irin gidan Balamba Usman Shekunu sha haɗa ciki.
Rabe
Dambe ne wanda ake bugawa
na san damben ku na ba da sha'awa ne.
A gidan damben ciyaman ta Malikin Argungu.
Saboda dambe ne wanda kowa na iya ƙoƙarin sai dai wanda Allah ya fitar.
Rabe Bahagon Ebola shine mai gajeren wando baki, kuma shine bahago. Sai shi wannan ƙarfa baki shine badame, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, shine Autan Baban Gida na ɓangaren Gurmaɗa.
Ka san wannan ba ne ce kai bakar magana. Ga dambe nan shi ya karɓi da sai nan
Gida. Autan Baban Gida
Ga dambe nan kuɗin zai kare kuma mutane suna jin haushin ka.
Rabe Bahagon Ebola ɓangaren kudu. Iyalin jihar Kura kuma ɗan Cana. Kai, ta shiga na aiki. Iyalin Boss.
Rabe Bahagon Ebola ya natsa wannan wasan.
Ranar Lahadi.
Shi ma Autan Baban Gida ya natsa wannan wasan. Bahago bai tashi ba, badame bai tashi ba. Wasan mai ƙarfi da mai ƙarfi ake wannan wasa.
Yara ne wanda suka jima ana taya gidan bauta da su.
Mai lokaci.
Tunda an wa manya, an wa manya, aka ce su ma bari haɗa yara guda biyu a yi musu.
Ba daɗi.
Kowa ya leƙa gano ubansa.
Autan Baban Gida ya zo wajen Dogo Mai Takwasara, ya ce Dogo Mai Takwasara mai gani a wannan
Kawai ya ce in ba kawai kawai ba ka da manyan abin da kake so za a yi tun kuma abin da 'yan kallo ke so.
Ya abin ba daɗi gare ba, nama da kanwa.
Gaskiya ne.
Ya ce na fara
Shi ma aljanin kawo ya ce mai
Ta ga damben nan da za a buga tsakanin Autan Baban Gida
abun ba daɗi.
Ga damben nan.
Ɓangaren Gurmaɗa, sai kuma Rabe Bahagon Ebola ɓangaren kudu.
Ban ga fati shugaba ba, fati ciyayi.
Ashe ashe da
Halayen sa ɗauki ba daɗi tsakanin Rabe Shagon Ebola daga ɓangaren kudu, shine mai bakin gajeren wando da safa a gwiwa, mai farin wando na jeans shine ɗan Shagon Baban Gida daga ɓangaren Gurmaɗa.
Sosai, wannan magana gaskiya ne.
Gurmaɗa dukan kowa su ka shan kuni su goga ga ciki in yayi yawa a sa'ar jihu, sannan anan na ga makato kashi na awalin koko baban Yusufa. Kai, ga damban nan, ga damban nan, rafali karke mana gaggawa, ga damban nan, dan ba ruwansa da shaida.
A to kuma ɓangaren jama'a kun ji aljanin Bagon Kawo da ya ce duk tsoro ne haka yi. Yi kowa ki ba shi dambe ce tsoro ne haka ɓangaren jama'a.
A'a, ga babu dogon dubu daga ya bashi, ga damban nan.
A eh, hannu ne an mahaukaci, ba wani mahaukaci, hannu ne an mahaukaci. Ya fara bugu.
Mahaukaci da hannun ƙarfi.
Ya fara bugu bai bari.
Ga damban nan. Ka ci cika, ka ci
Ka ci zai ce cikin dambe.
A ba cizo.
A cikin dambe ya da cizo.
Eh, ba damuwa.
Ai zagin sa dai abba masa ya, amma da duka da naushi da yakuta da shuri da ƙafa da cizo duk dambe ne. Amma kakka ba ne saboda iyaye tsada gare su ba.
Ga damban nan cali.
Halo, ya Fulani ta ga bulan jaki. Ta ce Allah ga rigin dina. Yaro ya ga rigin duru wanda yake wannan da ya ga ta wanda uban yake taɓa ni.
Amma da kawai
To ga wasan nan, wasan gidan ciyaman Dan Maliki Argungu a cikin garin Ogere.
Abin da ya yayi ma.
Tsakanin kudu da Gurmaɗa ake wannan ɗauki ba daɗi. Wannan bahago mai gashi a kai shine Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren
A Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu. Kan Baban Gida ɓangaren Gurmaɗa a nan garin Ogere gidan dambe Ciyama Dan Maliki. Rauni kariya targaɗe ba ma son ayo idan faɗuwa ta zo a faɗi mu zagaya. Don Allah kai da Abba Hago ka tattake ka rauɗa ka raba shi biyu ka azame, kai kuma da Abba Dami ka neme kewa makogwaro inda abin nan mai sama ya ƙasa inda a haɗa yawo sai ka tara wajen sai mu ga yadda za a yi, ni ina nan gewe.
Alhaji Aure, idan ba su buga ba sai ka ɗauko mana wasu ka haɗa, haka ake yi.
Za su buga da wuri ka ci da ruwa ka kamar sai ka kamar sai.
To wallahi Rabe ya bige Autan Baban Gida, gwiwa dai ta kai ƙasa, wallahi yan wasu an shi.
Tashi kai hula bayan na auka na rana ka ba da mai gari abin gudu ne alhali kowa na
Da ke na ɓangaren Gurmada shi ma ake masa alkhairi bayan an bige shi a wannan wasan da ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu.